Ban dariya ga kalmar soyayya, amma soyayya ita ce jarumar kowace ƙarni. So ya yi yaƙi ta hanyar kashe biliyoyin al'umma, amma kun san me ya bani mamaki? Duk da haka har yau an kasa samun wata kotu da za ta yi shari'a da soyayya ko kuma wani ofishi na 'yan sanda ko na sojoji da za su tuhume shi a hukumce. A zahirin gaskiya soyayya bala'i ce, so masifa ne, soyayya kuma jin daɗi ne, soyayya jigon rayuwa ce. Masoya na kasancewa cikin halin farin ciki da annashuwa in sun kasance tare. Babu lokacin da ya kasance na lokacin farin ciki a rayuwar mutum face lokacin da yake tare da abar sonsa. Da a ce za a auna zukatan masoya a lokacin da suke tare, lallai da an same su cikin farin ciki da nishaɗi sosai. Amma soyayya guba ce. So na iya haukatar da mutum, so na iya makantar da mutum, so na iya sawa mutum ya zauce a rasa gane kansa. Haka daga ƙarshe so na iya kashe mutum. Soyayya ta samo asali ne tun daga zamanin iyayenmu, ko in ce zamanin kakanninmu Annabi Adamu da Hauwa'u har izuwa yanzu. Soyayya na tasiri a jikin zuciyar masoya matuƙa. So ba ruwan shi da kuɗi, so ba ruwan shi da mulki, so ba ruwan shi da daga ina ya fito. Kawai mutum yana ji ya faɗa soyayya ne kawai, bai san ta yadda aka yi ba. Wani lokaci soyayya ba lokaci ɗaya yake shiga ba, a hankali a hankali yake shiga. Wannan shi ake kira ingantacciyar soyayya. Saboda farat ɗaya za ka iya jin kana son abu, amma ba lallai ba ne son ya ɗaure. Misali, zan iya ganin wannan wayar lokaci ɗaya yanzu ta kwanta min a rai ina son ta. Zuwa gobe zan iya ganin wacce ta fi ta, sai in ji cewa ai na fi son waccan akan wannan. Amma ƙauna fa, ƙauna tana faruwa ne bayan so. Ƙauna tana shiga ne a hankali a hankali. Daga lokacin da kake son abu, a hankali a hankali za ka ƙaunace shi. Iya soyayyar da ka yi ma abu, iya ƙaunar da kake ma abun nan. Soyayya na ƙarewa amma ƙauna ba ta ƙarewa. Bari kar in cika ku da dogon surutu, mu ɗan je mu shaƙata da wannan waƙan ta masoya. In muka dawo sai mu ɗaura.
Soyayyar da ke raina ba zan sauya ra'ayi ba. Na yi lulluɓe kamar na ango da amarya.
So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa.
So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa.
Allah ke ce mani gobe na turo iyayena.
Inda ya rashin sautin ka zan faɗa ƙishirwa.
Idan har na barke abur sona bani da kowa.
Da na ganka sai na wadata da ƙoshi ba ni yunwa.
Duba kin ga tsuntsun ƙauna ya zana barewa.
Girgije samaniyar lubulub ta yi tana zubar ruwa.
Ga itatuwa koraye ɗorowa da tsanwa.
Min shigo gwanin sha'awa ga iska yana kaɗawa.
Da ƙauna ta bi jiki an komawa da ƙanwa. Jikina yana ƙyuyar rabar wata soyayya. Na yi adanin soyayya ta bani baiwa kowa. Barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafa ba. Soyayyar da ke raina ba zan mata kishiya ba. Mai sukar masoya bai san sirrin zuciya ba. Idan na rasa ta jiki ba zai daina bari ba. Ba nawa masoyi rowar tausasa lafazi ba. Kauna ke gushe haushi so bai canja wuri ba. So in yayi kewar gani a so so ba zai tsaya ba. Ba ni ba da rancen ƙauna ba zan yi aro ba. Na daɗe ina rarrafe cikin masu soyayya.
Ganki ƙauna na wasan kaɗa hankalina. Don Allah ke ce mani gobe na turo iyayena.
Ko da yaushe suna mani duka a dare da rana. Na daɗe ina shawara ta ya zan nuna ƙauna.
Haɗuwar jini soyayya ce mai disashe kunci. Randadin ido bai ganki ba ba na iya barci.
In kai mun maraicin kallo ban iya cin abinci. In ka kulla soyayya ta zan faɗa maraici.
Hamdala muke yi min yau tare TV a hanya. Mun riƙe riƙon soyayyar mu ta kanwa da ɗan uwa. So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa. Banuwa masoyi rowar tausasa.
Kai, duba da irin yadda masoyan nan suka sha soyayya a cikin wannan waƙar. Kai da gani ba sai an faɗan maka ba, ka san cewa suna cikin shauƙi, suna cikin jin daɗi, suna cikin annashuwa da juna. A gaskiya masoya sun more. Ka duba wani irin kallo da yake mata. Gaskiya kalaman da ke cikin waƙar nan ya tsama ni sosai. Ni ma ya tuna min da tsohuwar masoyiya ta Kwalera. Ya ce soyayyar da ke ran shi ba zai mata kishiya ba. Gaskiya da a ce haka masoya suke rayuwa, da sun ji daɗin soyayya matuƙa. Da a ce haka masoya ke riƙe junansu da amana, da tabbas sun kasance cikin farin ciki da annashuwa. Wallahi tsimi na ya tashi niwa, dole in je in samu masoyiya ta niwa, saboda wannan waƙa da na kalla ta tsima ni. To masu kallo, ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji kuma akan me za mu tattauna akan soyayya. Har yanzu dai muna ci gaba, ko kuma in ce ina ci gaba da kawo muku sharhin masoya. Ku biyo ni a shiri na gaba domin ku ji kuma akan me za mu tattauna akan masoya. Har ila yau muna maraba da shawarwari ko kuma matsaloli na masoya, za ku iya aiko mana da shi a rubuce domin mu kuma za mu yi maganin shi cikin wannan zauren namu, saboda aikinmu kenan warware matsalar masoya, domin ita ce jin daɗin duniya, sannan kuma ita ce ta addabi duniya. Na gode.